Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Awal Muhammad Lawal, kuma ni ne chairman na Bani Mbaka Bureau de Change a nan Zone 4 Abuja. A ƙarin hasken da nake so na yi ma al'ummar Najeriya da kuma ita kanta gwamnati shine, a wannan al'amari da gwamnati ta kawo a kusan zan ce a jiya ta ci cewa za ta dinga yi, wato a gaskiya al'amari da ya kamata tuntuna a ci cewa gwamnati dama ta aiwatar da shi. Domin kuwa idan ka duba ita dala dama ya kamata a ci cewa wanda yake da buƙatar ta, buƙata ta gaske, shi ya kamata dama ya neme ta dama. Ba wai ya zamanto cewa a kawai ta zama wani abu ne da yake kamar wani asusu ba. Asusu wato ina nufin shine cewa ya zamanto cewa hanya ce da mutum zai iya ɓoye kuɗinsa. Saboda haka ya kamata a ce cewa abu ne da yake ko matafiyi ko ɗan kasuwa ko mai zuwa asibiti ko makaranta shi ya kamata dama ya nemi dala. To amma abin da ya janyo ya zamanto cewa kowa yana neman dala ya ajiye saboda an ga tana tashi ne. Dalilin kuma tashin da take yi shine saboda kusan gaskiya tun farko ina ga an dan samu kurakurai ne daga gwamnati da aka sako wasu matakai da aka saka wanda suka sai suka janyo sai zama kowa hankalinsa ya koma kan dala, har ma wanda yake bashi da buƙatar ta sai ya nema ya ajiye, wani don ta samu don ta hau ya ci riba, wani kuma dan yana kallon in ya ajiye naira sama lalacewa za ta yi. Saboda haka shi sa kowa sai koma dala ce a gabansa. Idan ka duba mu a Najeriya kusan za mu ce babu abin da muke yi, babu abin da muke yi ta fuskar kere-kere ko kuma a'a a samar da wasu abubuwa na bukatunmu na yau da kullum. Kusan komai kawo shi ake daga waje. To wayannan abubuwan da aka lissafa yanzu kusan su ne abubuwan da kowane talakan Najeriya yake da bukatarsa, yake amfani da shi buƙata ta yau da gobe. To idan har gwamnati ta samar da hanyoyin da za a iya samun wayannan abubuwan da sauƙi, to gaskiya rayuwar ɗan Najeriya zai samu sauƙi a cikin rayuwarsa. Idan ka duba ita dala a yanzu farashin da take yi, idan aka ce cewa mutum zai je sai dala a gurin mu 'yan canji, kuma ya je ya siyo kaya daga ƙasar waje ya kawo su Najeriya ya biya custom duty, domin ba kayan da zaka shigo da shi ba tare da ka biya custom ba. To kuma an ce kayan nan haramtattu ne. To idan haramtattu ne, ya aka kuma suke yawo a cikin ƙasa, ta ina ake shigo da su? Kaga kenan still dai custom sun san ana shigo da kayan nan, an san ana shigo da su, amma kuma ƙarshe a bar su a ce eh halattattu ne shine kawai ba a yi ba, amma kuma ta bayan fage sun zama halattattu, tun daga sunan kowa da ni da kai da kowa da abin da yake amfani kenan. To me ake so a nuna mana kenan a nan gurin? Kaga dai ya zama kenan magana ƙarya ce. Saboda haka yanzu tun da an ce an cire musu wannan haramcin da aka ɗora musu, kuma ana sa ran ita yanzu CBN za ta ringa ba da dala, gaskiya wannan al'amari ne mai kyau, kuma gwamnati ta kyauta kuma ta yi ƙoƙari, kuma in Allah ya yarda ɗan ƙasa zai ji daɗi, kuma ita ma za ta samu nutsuwar ai tafiyar da mulkinta, domin me ta sama wa al'umma ta sauƙi. Ɗaukan dala a ba mu mu a matsayin mu ɗan canji bai taɓa kawo mafita akan al'amarin nan ba, domin ban san wani ɗan canji da zaka ce zaka ɗauki dala ka bashi wai yake ce cewa wai zai yarda ga farashin da in ya siyar a kasuwa zai samu riba kaza ba, kuma wai ka ce cewa zai ɗauka ya yadda wai ya je ya bi ka'idar gwamnati ta shimfiɗa masa. Gaskiya ban ga mutumin da zai iya wannan juriyar ba a cikinmu, ni ban san shi ba. Saboda haka to kaga ya zama cewa a ɗauki dalar mu a ba mu wai dan ya zama cewa mu an talaka ya samu dala da sauƙi, to gaskiya ba na tunanin wannan shawara ce ta kamata, domin an jaraba ba tun yanzu ba, tun lokacin Soludo aka zo lokacin Sunusi Lamido aka zo lokacin Emefiele, dukkaninsa babu wani sauƙi da aka samu, kullum abin gaba yake. To don me za a ci gaba da yin wannan? A gaskiya fi sabilillah, ko da a ci gaba da ba mu dala, to ya kamata ya zama cewa an samar da tsarin da mu za a takura mana mu samar da doka yadda ya kamata. Amma in dai yanda muke ci gaba da yi ne za a yi, to gaskiya bai kamata a ɗauki dala a ba mu ba. Su kuma yanzu wannan tsarin da suka kawo, dama abin da ya kamata shine su tabbatar da sun samar da tsarin da 'yan banki su ma ba su amfani da wannan dama bai zama cewa su ma suna zagaye tsari da dokar da aka yi suna azurta kansu ma. Ya zamanto cewa lallai lallai duk mutumin da zai tafi ƙasar waje ya siyo kaya, to ya zama an samar da tsarin da zai zama cewa lallai lallai wannan dalar da gwamnati za ta bashi kayan nan zai siyo. Dama dai bai kamata a ɗauki dalar nan a ba mutum ita kashi a hannunsa ba. Ni a shawara ta da nake gani, duk da ni ba gwamnati bace kuma ba wa ilimi ne da ni akan abun ba, amma dai a nawa irin tunanin da nake kallo, babu wani kaya da zaka siyo shi da ƙasar waje ba tare da an baka invoice na wannan kayan da zaka siyo daga ƙasar waje ba.
Saboda haka wannan invoice ɗin ita za ka kamata mutum ya zo ya ba wa banki. Wataƙila ma a ce sai ka je ka biya duty na wannan kayan da zaka siyo da komai, tunda an baka invoice ka san kayan nawa ne da komai. Saboda haka custom za su iya gaya maka dutin ka kaza ne. To ka je ka kawo evidence na ka biya duty, ka ba wa bankin ka, banki ta hada da invoice din da takardar da ka rubuta na su maka transfer din kuɗin zuwa ƙasar waje, zuwa kamfanin da zaka siyo kaya. Duk ka ba su wannan takardun, ya zama cewa sun hada shi ne abin da ake buƙata a gurin ka na cika ka'idoji. To da mutum ya cika wannan ka'idar, a tura masa kuɗinsa zuwa kamfanin da zai siyo wannan kayan daga kowace ƙasa ce. Kuma kayan nan sun shigo Najeriya, gwamnati ta samar da yanayin da zamanto cewa tabbas an ga shigowar wannan kayan da ya kawo. Kaga a nan gurin gwamnati za ta samu harajin da zai je a aljihunta yadda ya kamata, kuma za a tabbatar da ingancin wannan kayan da za ka shigo da su kawo su Najeriya, ba za ka kawo abin da zai ci da ɗan ƙasa ba. Ka gwamnati ta samu control a nan wurin. Sannan kuma me ya zamanto shi kansa wannan mutumin ɗan kasuwan nan an taimake shi. Me kun ya ɗauki kuɗi ya tafi da su a hannu wani ya damfare shi, me kun a ya tafi ya je ya sai kaya a wani kamfanin da yake maybe na ƙarya ne, kamfanin online ya yi magana da su. Yanzu gwamnati ta taimaka ta tabbatar da ingancin shi kansa wannan kamfanin a ƙasar waje. Saboda haka matuƙar aka samar da wannan, an taimaki ɗan ƙasa ta fuskoki kala daban-daban. Mu kanmu da muke sana'a canjin an taimake mu, domin me ko nawa za mu samu a cikin sana'ar mu ta canji, mu ma fa muna da ragowar bukatun wasu abubuwan da mu ma sai mun je mun siye su a wani gurin. Kuma kuɗin mu da za mu je mu sayayyan nan, kullum zaka je ka samu duk abin da ka samu, sai ka samu cewa gaba ɗaya ba zai maka auki ba. Ya ƙara haifar da yawan talaka a cikin danginka da 'yan uwanka, wanda yake inda ba dan matsalar hauhawar farashin ba, maybe da yawan 'yan uwanka da suna da abin yi da za su je su yi a cikin rayuwarsu. Amma tun da ya zamanto cewa abin ya zo ya zama haka, to rayuwar kowa ta fa za ta kuntata. Kai ma abin da kake samu, idan kana ganin kana samu ba, sai ga ba wani abu ba ne, ba zai maka auki ba. Saboda haka wannan abin da ya kamata dama tun gwamnati ta yi shi, kuma alhamdulillah muna sa ran yanzu sun ɗauko hanyar da ya kamata. Illa iyakaci muna ba da shawara su tsaya abin nan yadda suka faɗe shi, su tabbatar da cewa an aiwatar da shi kuma da wuri. Domin da an kwana biyu mutanen mu suka ga cewa ba aiwatar ba, to za su ɗauka cewa ƙarya ne. To kuma an ta tashi kuma tashi dalar sai ta wuce farashin da take. Domin ga zahiri ya faru kusan a ɗan wata ɗaya da ya wuce, da gwamnati ta yi magana ta ce cewa a'a, gashi ta samu kuɗi daga Egypt, za a kasu Najeriya, za a yi waye. Kan ka ce me, mutane sun tsorata, saboda dama duk abin ƙarya ce. Farashin ya zo ya sauka, ya yi dropping. Amma da kwana biyu suka ga a ashe duk ba haka ba ne, sai ke ganin cewa a'a, ga abin bai yiwu ba. To tashi tashi kuma sai ta wuce wannan farashin da take a baya, da 900 da wani abu ne, da ta tashi yanzu ana magana 1000 da wani abu. Saboda haka muna godiya gwamnati, kuma muna ƙara ƙarfafa musu gwiwa, kuma wannan shine abin da ya kamata. Mu duk ɗan canji na gaske ba shi da buri a rayuwarsa illa ci gaban ƙasarsa. Saboda haka duk wanda ga damuwarsa ko dala nawa za ta kai ta kai, shi dai kawai abin da yake buƙata gwamnati ta ɗauki dala ta bashi a matsayin sa na ɗan canji, to gaskiya ba a cikin mu yake ba. Mu mutane ne masu kyakkyawar zuciya ko masu ƙaunar ƙasarmu, masu kuma ƙaunar 'yan ƙasa 'yan uwansu. Saboda haka a batun ya zamanto cewa wai a ce cewa wancan kayan dama contraband ne, kuma ƙarshe ga su ake amfani da su a cikin ƙasa, to wannan yaudara ce. Domin shi ɗan kasuwa ko a kan nawa zai sai dala ya je ya kawo, kuma in dai har za a bari kayansa su shigo cikin ƙasa, to ko nawa ne zai biya custom su bar shi shigo da kayansa, domin ya san cewa kayansa abu ne da ake buƙata. Saboda shi ba shi da asara, zai lissafa nawa ya sai dala ne, nawa ya ba wa custom, nawa ya biya transportation, duk sai ɗora kan kayansa. Kai kuma ɗan ƙasa dole ka siya, domin mai abu ne na bukatun ka na yau da gobe. Domin a cikin ƙasar ka kusan sai ka samu duk a hakan sai ka samu na wajen ya fi araha akan wannan na gidan da ake yi. Saboda me? Muna cikin tsadar man fetur, muna cikin tsadar gas, muna cikin tsadar diesel. Transportation dole tashi, domin babu wani abu da ake yi a Najeriya wanda yake bai shafi wannan abubuwan guda uku da na gaya maka ba: dala, diesel, gas, duk abin da ya shafe su kenan. Saboda haka dole ne ka ga kamu cewa mu abin da za mu yi a Najeriya zai yi tsada, dole yi tsada, tunda ba mu da wadataccen wutar lantarki. Saboda haka muna gwamnati fatan alkhairi, ko mu a matsayin bana canji muna masu ƙarfafa musu gwiwa, kuma duk sanda za a kawo wani abu wanda zai taimaki ɗan Najeriya, ko da mu ba zai taimake mu kai tsaye ba, wallahi muna goyon bayansa, domin mun san cewa idan rayuwar mutane ta samu maslaha, ta samu sauƙi, mu ma maslaha kan mu ce. Na gode.